Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau, kamar da na alkawari a ɗazu, za mu ci gaba da duba na tsanaki dangane da wasanni a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Sakamakon cewar a jiya bayan karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Croatia, ba mu samu damar kawo mai sauraro sharhi da muka saba kawowa dangane da wasanni a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya ba. Kamar yadda ne ba afuwa ɗazu, a yanzu ma ina neman afuwan daga kai mai sauraro. Duba da cewar a jiya ba mu baka abin da kake buƙata ba a wannan shafi. Kuma da fatan zaka ci gaba da kasancewa tare da mu a ko ina kake a faɗin duniya. Kada ka manta dai mai sauraro, a koda yaushe gudumar da kake bayarwa a wannan shafi yana da matuƙar muhimmanci, kuma muna godiya 100% sakamakon cewar fa idan babu kai mu ma babu mu, saboda dan kai muke wannan abu, kuma kai kake ba mu haɗin kai 100% da ƙwarin gwiwa dan ganin mun ci gaba da bada guduma kamar yadda muka saba a wannan shafi a daidai wannan lokaci. Shafin Kurra na godiya 100%, kuma kamfanin Kurra Global Media, mamallakin wannan shafi na Kurra, shi ma na bayyana jin daɗinsa a kodayaushe tare da mahukunta a wannan kamfani dan ganin wato su nuna jin daɗin su ƙarara a fili, duba da cewar suna jin daɗin yanayin gudumar da kuke bayarwa a kodayaushe a wannan shafi. Mai sauraro, mu tsinduma cikin shirin gadan-gadan a daidai wannan lokaci a yadda za mu ci gaba da duba na tsanaki dangane da wasannin na gasar cin kofin duniya, yayin da fa a halin yanzu an riga an zo matakin wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin duniya. Ƙasar Argentina, kamar yadda muka gani a jiya, ta doke ƙasar Croatia har da ci 3-0. Za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa a wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya na shekara ta 2022. To fa an zo matakin wajen, kuma an zo wajen da kowa ke buƙatan a zo. A daidai wannan lokaci dai, kamar yadda ka sani, ƙungiyar ta ƙasar Argentina tare da fitaccen ɗan wasan Lionel Messi, mun garwar da suka taka a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Croatia a daren wato Talata. Kuma mun garwar da ƙasar wato ita din ma ƙasar wato Argentina, ko in ce ƙasar Faransa, ta taka a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato Morocco kenan, ƙasar Morocco wacce take doke manyan ƙungiyoyi a duniya. Bayan ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato Sifaniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal, ƙasar Faransa fa ta mata tauri, inda ƙasar Faransa ta kafa tarihi a wannan gasa. Amma kafin mu dubi wannan wasa, mu dubi tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina. Tawagar ƙasar Argentina a iya cewa jerin 'yan wasa ne guda 10 wanda suke yaƙi, yayin da suke da wani ɗan wasa mai ilimi kuma mai nagarta da ɗauke da wani gogewa na musamman tattare da shi, Lionel Messi, a ƙungiyar ta ƙasar Argentina. Sauran jerin 'yan wasa 10 suna aikin da aka sa su 100%, kuma a koda shi suka ɗauki ƙwallo kawai bayanin shine ba Messi mu ga abin da zai yi dan ganin ya zira ƙwallo. Kuma abin da yake faruwa kenan a daidai wannan lokaci a cikin tawagar ta ƙasar Argentina. Lionel Messi yana taka muhimmiyar rawa ko shakka babu, kuma karawar da suka yi da ƙasar Croatia mun ga dai yanda ya kai wato yanayin tallafi da yake ba ƙungiyar ta ƙasar Argentina, inda ya zira kwallaye biyar, ya tallafa aka zira kwallaye uku, ya tallafa aka yi da hannu a cikin kwallaye 10 kenan, ko ce kwallaye takwas a wannan gasa na cin kofin duniya da ake fafatawa, bayan rawar gani da yake takawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Argentina a wasanni daban-daban. A daidai lokacin da nake kallon wannan wasa, ina tunanin dan wasa Josko Gvardiol ai dan wasa ne mai nagarta wanda zai iya fin kowane ɗan wasa ne a duniya dan ganin ya nuna duniya iyakar iyawansa, duba da cewar ɗan wasan a kasuwa yake a daidai wannan lokaci. Dan wasa mai shekaru 20, mun ga da Lionel Messi, ɗan wasa mai shekaru 35, ya ɗauke shi daga wani duniya ya kai shi wani duniya, har ma tallafa aka zara ƙwallo. Gogewa kenan, iyawa ne sallanta. Shekarun ba sa nufin komai, idan har ka iya, ka iya ne kawai. Abin da ya faru da Lionel Messi kenan da ɗan wasa Josko Gvardiol a wannan mataki, inda ƙungiyar ta ƙasar Argentina ta tsallake zuwa zagayen wasan ƙarshe a gasar ta cin kofin duniya. Kuma tuni muka ga bayanan da Lionel Messi ya inda ya bayyana jin daɗin sa ƙarar a fili na cewa fa wasansa na ƙarshe a gasar cin kofin duniya ya kasance wasan ƙarshe da za a fafata a gasar ta cin kofin duniya na shekara ta 2022, wanda hakan ya kasance karo na 22 da ake fafata wasa a wato gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya a tarihi. Ƙasar Argentina tare da Lionel Messi dai mun ga tarihin da suka kafa daban-daban, inda a halin yanzu dan wasa Julian Alvarez shi ma mun ga irin rawar da yake ta taka wannan tawaga tare da Lionel Messi. Idan baka manta ba dai, shi ma akwai wata ƙwallo da ya zira na musamman a karawa da ƙungiyar ta ƙasar Croatia, wanda ya ɗauki wannan ƙwallo tun daga tsakiyar fili har raga ya kawai ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Croatia. Kai, ƙasar Argentina tana da 'yan wasa masu nagarta ko shakka babu a cikin wannan tawaga nata. Dan wasa Alvarez yana ba da guduma na musamman 100% a cikin wannan tawaga, kuma tun sauye-sauyen da mai horar da 'yan wasan ƙasar ta Argentina Scaloni tun daga wannan mataki, dan wasa Julian Alvarez tare da Enzo Fernandez da kuma McAllister dukkaninsu suna iyakar ƙoƙarin su dan ganin sun ba da guduma a kodayaushe. Jerin 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina: Kama da Cristian Romero, Lisandro Martinez da kuma Otamendi. Duk da cewa Lisandro Martinez din ba kowane wasa yake fafata ba, amma a kowane lokaci aka kira shi yana shigowa ya ba da guduma 100% a cikin wannan tawaga don ganin ƙungiyar ta ƙasar Argentina ta kai bantanta a wannan gasa. Dan wasa Angel Di Maria kama wanda nake gani kamar shine dan wasan da a kowane lokaci idan sun shiga ƙalubale suna buƙatan a ceto su, shine dan wasan da yake ceto su. Amma fa a wannan lokaci Lionel Messi ya karɓi wannan kambu gaba ɗaya, ya ce ku bani wannan gasa ta ce, ni zan yi abin da nake so a wannan gasa. Kuma abin da yake faruwa kenan, Messi ne ke abin da ya ga dama a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ta ƙasar Argentina ko shakka babu. Lionel Messi a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na shekara 2022 da ake ci gaba da fafatawa a halin yanzu dai, ya kasance ɗan wasa na farko da ya tallafa aka zira ƙwallo kuma ya zira ƙwallo a cikin jerin wasanni huɗu a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Kazalika Lionel Messi ya bi sahun Miroslav Klose na ƙasar Jamus, Ronaldo Luis Nazario na ƙasar Brazil da kuma Gerd Muller na ƙasar Jamus ɗin dan ganin ya zira ƙwallaye 11 a gasar cin kofin duniya, inda ya tallafa aka zira ƙwallaye takwas a wato tarihinsa na fafata gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya a daidai wannan lokaci. Messi yana taka rawar gani ko shakka babu, ko lambobinsa da bayanai da ke fitowa dangane da wannan dan wasa ya tabbatar maka da irin rawar da yake takawa dan ganin ƙungiyar ta ƙasar Argentina ta kai bantanta a wannan gasa. Ƙasar Argentina dai ta kafa tarihi nan ma, inda ta zama ƙungiya ta biyu da ta fi kaiwa wasan ƙarshe a tarihin gasar ta cin kofin duniya, inda wannan wasan ƙarshe zai kasance wasan ƙarshe karo na shida da ƙungiyar ta ƙasar Argentina take fafata a tarihi, inda ƙasar Jamus ne kacal ta fi ta fafata wasannin ƙarshe a gasar ta cin kofin duniya, inda ta fafata wasanni takwas a wannan babban gasa. To kadin da abubuwa suke ci gaba da kasancewa tattare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Argentina, wanda na san tuni magoya bayan Lionel Messi suka cike jiran wannan bayani daga gare ni dangane da wannan dan wasa Lionel Messi da kuma irin gudumar da yake ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Argentina a wannan babban gasa na cin kofin duniya. Za dai mu jira mu ga yake abubuwa za su ci gaba da kasancewa a wannan gasa na cin kofin duniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina take yunkuri dan ganin ta wato lashe shi a wato Lionel Messi fitaccen ɗan wasan ta, duba da cewa shine gasar cin kofin duniya na ƙarshe da ɗan wasan zai fafata. Ƙasar Croatia ma dai a daidai wannan lokaci, duk da cewa ta adabu da wannan gasa, fitaccen ɗan wasan ta kuma fitaccen ɗan wasan duniya shi ma wato ɗan wasa Luka Modric, wanda ya lashe gasar kyautar Ballon d'Or a shekara ta 2018 inda ta gabata, shi ma dai a wannan gasa ya zama ɗan wasa na huɗu a tarihi duk da shekarunsa a shekara 37 ya fara wasanni shida da ƙungiyar ta ƙasar wato Croatia ta fafata a wannan ƙasa. Wato dan wasa Luka Modric ma dai da alama wannan shine gasar cin kofin duniya na ƙarshe da zai fafata, duba da cewar fa shi ma shekaru sun riga sun ja. Wataƙila Ivan Perisic shi ma ya bi sahunsa dan ganin sun jingine takalma da takale da ƙungiyar ta ƙasar Croatia. Amma ko shakka babu waɗannan jerin 'yan wasa dukkanin sun yi ƙoƙari dan ganin sun ba da guduma a duk lokacin da ƙungiyar ta ƙasar Croatia take buƙata, musamman ma wannan gasar cin kofin duniya, kama daga wasannin rukuni da suka yi da ƙasar Belgium da ƙasar Canada, kuma suka fito zagaye na 16 suka fafata da ƙasar Japan, wasan dab da na kusa da na ƙarshe quarter final nan ma mun gaice suka ɓarje gumi da abokan karawansu na ƙasar Brazil, yayin da wasan kusa da na ƙarshe kuwa mun ga wasa da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina, inda Lionel Messi ya zama bambancin waɗannan ƙungiyoyi gabaki ɗinsu tun a wato wasannin na gasar ta cin kofin duniya. Ƙasar Argentina ma dai kamar yadda muka sani ƙasa ce wacce ta fafata manyan wasanni a wannan gasa, duk da cewar wasu sun rena irin ƙungiyoyi da ƙungiyar ta ƙasar wato Argentina take fafatawa da su a wannan gasa, yayin da rukuninsu kamar yadda muka gani ƙasar Saudi Arabia, ƙasar Mexico da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar ina ga ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar ɗaya daga cikin jerin kungiyoyin wanda ina ga kamar yanzu ya dan kwanta min gaskiya waɗanda suka fafata wasanni, ƙasar Poland. A cikin wannan rukuni da suka fafata nan ma dai mun gaice ƙasar Saudi Arabia ta shammace su, amma ta doke ƙasar Poland da ƙasar Mexico, inda a zagaye na 16 ƙasar Australia ta jijjiki a su da ci 2-1. Zagayen wasan dab da na kusa da na ƙarshe kara da ƙasar Netherlands ka kuma a halin yanzu wasan kusa da na ƙarshe inda suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Croatian kenan. Mutane da yawa sun yi korafi dangane da bugun da kasai mai tsaron gida da ake ba ƙasar ta Argentina. To a wannan gasa dai akwai korafe korafe daban-daban da suka fito dangane da yanayin alƙalancin wasa da ake a wannan gasa na cin kofin duniya. Za dai mu jira mu gani yacce abubuwan za su kasance, duk da cewar an sallame wasu masu rasuwa a gasar ta cin kofin duniya sakamakon rashin wato nuna ƙwarewa da kuma gogewa a daidai lokacin da ake buƙata. Mu tsallake ƙasar Argentina mu dangana karawar ƙasar wato Morocco da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa. Mai horas da 'yan wasan ƙasar Faransa Didier Deschamps dole ne ya tsaya ci gaba da lashe baki don ganin irin jerin 'yan wasa masu nagarta da yake da shi a cikin wannan tawaga tasa, sakamakon irin rawar da suka taka a wannan gasa na cin kofin duniya. Kada ka manta ba, Ƙasar ta Faransa ta rasa jerin 'yan wasa da suka samu rauni daban-daban, har ma da ɗan wasan da ke riƙe da kambun Ballon d'Or na shekara ta 2020 da wato ɗaya da muke ciki. Dan wasa Karim Benzema shi ma babu shi a cikin wannan tawaga, amma fa duk da haka ƙungiyar ta kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya. Babu Benzema, babu Christopher Nkunku, babu Lucas Hernandez, babu ɗan wasa Paul Pogba, babu N'Golo Kante, ba Samuel Umtiti wanda ya fafata gasar ta cin kofin duniya tare da wannan ƙungiya a shekara ta 2018, babu Benjamin Mendy wanda shi ma dai a halin yanzu yana can a killace a wato fursuna. Duka waɗannan jerin 'yan wasa da lissafo babu su gabaki ɗaya, amma ƙasar ta Faransa duk da haka ta kai wannan mataki na wasan ƙarshe a gasar ta cin kofin duniya. Gaskiya mai horas da 'yan wasan ƙasar Faransa Didier Deschamps ya cancanci yabo na musamman sakamakon irin wannan rawa da ƙungiyarsa take takawa. Didier Deschamps ma dai ya kafa tarihi a wannan gasa na cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya, inda ya zama mai horaswa na huɗu a tarihin gasar cin kofin duniya da ƙungiyarsa ta kai wasan ƙarshe sau biyu a jere a gasar ta cin kofin duniya a daidai wannan lokaci. Idan baka manta ba dai, shekara ta 2018 ƙungiyar da ƙasar Faransa ita ta lashe gasar ta cin kofin duniya, kuma a halin yanzu ita ke riƙe da kambun wannan gasa, inda a tarihin gasar ta cin kofin duniya, ina gaya maka, a tarihin gasar ta cin kofin duniya gaba ɗaya fa duka duka ƙungiya ɗaya kacal ne ta taɓa aikata haka a shekarun da suka gabata, ƙasar Brazil shekara ta 2002. A nahiyar Turai kuwa tun shekarar 1990 ƙasar Jamus da taɓa aikata haka, ba a taɓa samun wata ƙungiya da ta taɓa sake irin wannan abu ba sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa. Shekaran 1990 fa ana lissafin kusan shekara nawa kenan? Mu gani, zuwa 2002 shekara 10, 2010 shekara 20, 2020 shekara 30. To fa ana lissafin kusan shekara 32 kenan a daidai wannan lokaci tukunna aka samu ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar. Kai, mai horar da 'yan wasan ƙasar Faransa Didier Deschamps ya cancanci yabo na musamman, ko shakka babu gaskiya. Ya taka muhimmiyar rawa, kuma jerin 'yan wasan su ma manya waɗanda yake ganin zai wato mai da hankali a kansu don su ba da gudunmawa ƙungiyar ta kai bantanta ma babu su. Babu su Paul Pogba da su N'Golo Kante gabaki ɗaya da Karim Benzema, amma rashin Pogba da Kante ina ga yana ɗaya daga cikin abubuwa da suka tallafa a ƙungiyar. Dan mun ga jerin 'yan wasa waɗanda suka fito suke son su nuna kansu wa duniyar ƙwallo. Dan wasa Tchouameni na Real Madrid mun ga irin rawar da yake takawa, ga ɗan wasan wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille wato Yusuf Fofana, shi ma mun ga irin rawar da yake takawa. Ga kuma ɗan wasa Antoine Griezmann wanda a wannan shekara shi ma ya ɗauki kuma ya ɗora a kansa dan ganin ƙungiyar ta ƙasar Faransa ta kai bantanta, da ɗan wasa Kylian Mbappe wanda tuni ya bayyana aniyarsa da kuma mafarkin da yake na lasa ake lashe gasar ta cin kofin duniya. Akwai faɗi ban yan kallo ranar Lahadi fa, ina gama wallahi za a ɗebi yan kallo wannan kara da za a yi ƙasar Argentina da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa. Na san ƙasar Argentina dole su zo da takaicin cewa shekara ta 2000 da wato 18 ƙasar ta wato Faransa ta doke su. Gashi a halin yanzu an haɗu a wasan ƙarshe, wasan ƙarshe da Lionel Messi zai kasance kusan wasan ƙarshe da zai fafata wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina. Kai, akwai ɗiban yan kallo gaskiya, ko shakka babu. Ƙasar Faransa dai a daidai wannan lokaci, kamar yadda ka ji jerin tarihi da ta kafa a wannan babban gasa, a halin yanzu dai ta shiga wasan wato ƙarshe sau huɗu a cikin gasar cin kofin duniya guda bakwai da suka gabata, inda ɗan wasanta Randal Kolo Muani ƙwallo da ya zira shine kasance ƙwallon mafi sauri da ɗan wasa ya zira wanda ya shigo daga benci, inda ya fafata daƙiƙu gabaki ɗaya, daƙiƙu 44 ɗan wasan ya fafata kafin ya zira ƙwallo. Kazalika ɗan wasa Theo Hernandez ma ƙwallo da ya zira ya kasance ƙwallo da aka zira da wuri a wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya tun shekarar 1958. Ƙasar Faransa tana taka rawar gani a wannan gasa. Jerin 'yan wasan bayanta a karan farko nan ma dai ba su bari an zira musu ƙwallo ba a wannan gasa, a inda suke shirin tunkarar ƙasar Argentina a wasan ƙarshe na gasar. Raphael Varane, ɗan wasa wato Ibrahima Konate na Liverpool, ga ɗan wasa Julius Kounde na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona, ga ɗan wasa Theo Hernandez wanda ya mai gurbin yayansa ne zan ce ƙoƙarin sa Lucas Hernandez a daidai wannan lokaci a cikin wannan tawaga sakamakon rauni da ya samu, har ma da zira ƙwallo. Tchouameni na Real Madrid ya mayar da wannan gurbi na lamba 4 a cikin tawagar nasa. Ga dan wasa Fofana wanda ya mai gurbin Rabiot, shi ma nuna iyakar iyawansa. A koda yaushe Kylian Mbappe ba sai dai ba a ce ya shigo ya ba da guduma ba a cikin wannan tawaga ta ƙasar Faransa. Yana bayarwa 100% kuma yau ma mun ga irin yanke-yanke da ya a cikin akwatin yadi na 18 kafin dan wasa Wato Kolo Muani ya zira ƙwallo a cikin wannan tawaga da suka yi da ƙungiya a cikin wannan karaka da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco. Ko shakka babu, ƙasar Morocco ma na ta ɓangaren ta cancance na musamman sakamakon irin rawa da suka taka. Kada ka manta, rukunin su akwai ƙasar Belgium, akwai ƙasar Canada, akwai kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Croatia. Amma duk da haka suka lashe wannan rukuni, suka fito suka doke ƙungiyar da ta lashe gasar cin kofin duniya shekara ta 2010 a ƙasar Spaniya, suka doke ƙasar Portugal wacce ta lashe gasar cin kofin nahiyar Turai shekara ta 2016, kafin kuma suka zo kara da masu riƙe da kambun gasar ta cin kofin duniya kafin suka adabu da wannan gasa. Wannan ƙungiya ta cancance na musamman ko shakka babu sakamakon irin wannan rawa da suka taka a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. A koda yaushe dai dole mu jinjina wa ƙungiyar da taka rawar gani daga nahiyar Afirka, duk da cewar ƙungiyar ta ƙasar Faransa ita ma tana ɗauke da jerin 'yan wasa da dama wanda suka kasance wato 'yan wasa ne waɗanda aka haifa daga nahiyar Afirka. Ƙasar Morocco ta cancance mu kuma mun yaba mata kuma muna mata fatan alheri, duk da cewar a shekara ta 2024 inda za a fafata gasar cin kofin nahiyar Afirka, mun san fa akwai aiki a gaban ƙungiyoyin da za su kara da ita a daidai wannan lokaci. Mai horas da 'yan wasan ƙasar Morocco shi ma ya cancance mu na musamman, kuma duka muna musu fatan alheri da irin wannan rawa da suka taka kuma suka wato riƙe tutar nahiyar Afirka har suka kai shi matakin wasan kusa da na ƙarshe karo na farko a tarihin na gasar ta cin kofin duniya. Ko shakka babu, a koda yaushe kungiyoyi suna haɗuwa da jerin kungiyoyi sa'annin su kuma su duke su su dangana zagaye na gaba. Amma sai dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa ta ɗanɗara ƙungiyar ta ƙasar Morocco ne, kuma tana da jerin 'yan wasa masu nagarta wanda dama da yiwuwar za su iya doke ƙungiyar ta ƙasar wato Morocco a daidai wannan lokaci. Ko shakka babu, ban raina ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco ba, amma ba za ka iya haɗa 'yan wasa da take da shi da kuma 'yan wasan da ke ƙasar Faransa ba. A turanci, kamar yadda ake faɗa, akwai world class players wanda sun riga sun wuce matakin da kowa yake tsammani, sun riga suna wani mataki ne na musamman wanda su kaɗai ne a cikin wannan mataki, kuma sai ka kai wani mataki a iya ƙwallo da kuma ba da sakamako kafin ka shiga cikin wannan jerin 'yan wasa. Ina ga ƙungiyar ta ƙasar Faransa suna ɗauke da wasu daga cikin wannan jerin 'yan wasa kamar yadda faɗa a daidai wannan lokaci. To, yadda dai abubuwa suka kasance kenan a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya a yayin da muke shirin tunkarar wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin duniya karo na 22 a tarihi, wanda ƙasar Qatar ta karɓi bakuncin wannan gasa gabaki ɗayansa. Za dai mu jira mu ga wasan ƙarshe ƙasar Argentina da ƙasar wato Faransa a daidai wannan lokaci a ranar Lahadi 18 ga watan Disambar shekara ta 2022. Mai sauraro, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a harka ta ƙwallon kafa a yayin da muke shirin tunkarar wasan ƙarshe, kuma za mu fidda sharhi na musamman dangane da wannan gasa na cin kofin duniya, wasan ƙarshe ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina. Za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba karɓar sahihan bayanai. Kada ka manta, ko da yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100% kuma da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni a daidai wannan lokaci, da fatan kuma za mu kasance lafiya.